Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fata an tashi lafiya. Ina fans ɗin Barcelona wanda ba sa son ganin Hector Bellerin a matsayin lamba biyu a tim ɗin Barcelona? Ina mai farin cikin sanar da ku cewa Hector Bellerin zai bar ƙungiyar Barcelona, inda zai tafi Sporting CP. A Barcelona za su sayar da shi ne ga Sporting CP a matsayin 1 million euro domin maye gurbin Pedro Porro da zai bar ƙungiyar ta Sporting CP ya koma Tottenham. A Tottenham su suka yi nasarar ɗaukar wannan ɗan wasa Pedro Porro, duba da cewa Barcelona sun neme shi a baya amma kuma ba su da kuɗin sayansa. 'Yan awanni kaɗan ya rage a rufe free transfer, wato January transfer kenan a ƙasar Spain. Hakan ya sa Hector Bellerin ya yi bankwana da abokan buga wasansa da ke tim ɗin na Barcelona, saboda komai zai iya faruwa a 'yan awannin da suka rage kafin a rufe free transfer. Idan har Hector Bellerin ya bar tim ɗin Barcelona, to tabbas Barcelona zai wahala ba su ɗauko Pavard ba, lamba biyun Bayern Munich, saboda shi Pavard ya miƙa wuya ga tim ɗin Barcelona idan har suna buƙatar ɗaukansa. Abin da ya rage kawai shine Barcelona su sallami Hector Bellerin, abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, Bayern Munich su yarda cewa za su bar Pavard ya taho tim ɗin Barcelona a matsayin loan. To idan waɗannan abubuwa guda biyu suka kasance, to tabbas Pavard zai dawo tim ɗin Barcelona a matsayin loan tare da yarjejeniyar cewa za a iya sayan sa a ko da yaushe. Pavard ya miƙa wuya ga tim ɗin Barcelona ne duba da cewa Bayern Munich sun ɗauko Joao Cancelo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City a matsayin loan. Hakan ya sa yake tunanin cewa ba zai samu isasshen lokacin buga wasa a tim ɗin na Bayern Munich ba. Haka ya sa ya miƙa wuya ga tim ɗin Barcelona. Idan har Bayern Munich sun yarda za su bar shi ya tafi a matsayin loan, to tabbas zai zo Barcelona. Barcelona ba su da kuɗin da za su biya 35 million euros domin ɗaukansa. Kuɗin sayansa kenan 35 million euros, kuma ba su da damar biyan wannan kuɗi a halin yanzu. Shin kuna ganin cewa zuwan Pavard tim ɗin Barcelona maslaha ne ga matsalar lamba biyu da muke fama da shi? Duba da cewa tun da Dani Alves ya tashi daga Barcelona ba mu samu wani lamba biyu wanda zai maye gurbin sa yayi abin da ya kamata a lamba biyu ba. Banda yanzu da Jules Kounde ya zo yake ɗan ƙoƙari fiye da ragowar lamba biyun mu da muke da su a tim ɗin na Barcelona, da Sergi Roberto da kuma shi kansa Hector Bellerin da zai tafi daga ƙungiyar. Shin kuna ganin zuwan Pavard zai kawo mana maslaha a lamba biyun, ko kuma a'a, a ƙyale Pavard kawai ba sai an ɗauko shi ba, a bar shi Jules Kounde da yake buga lamba biyun ya ci gaba da bugawa kafin a samu wani wanda ya dace da gurin? Menene shawarar ku? Ni ne naku Hamza Alhaji Danjuma nake cewa mu huta lafiya.